Baraka!
Ko ka zamto mai yaudari.
Baraka!
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar
Ki je ɗaki ki taso ya Awal, ki ce zo ya karya.
Hajiya fa yana fa bedroom fa.
Ni na aike ki fa ko? Ki wuce ki je kira shi.
Gashi nan.
Okay.
Taki. Har ya zama ready ke.
Kuma ya zama ready.
So, bismillah. Amin alaikum salam. Ah, Anas.
Alhaji Awal.
Na'am, ina gajiya.
Wallahi lafiya a gida.
Barka ka dai, gida lafiya la wallahi.
Shi kana ci.
Allah ya ganin nan dai. Ya kuke?
Kana nan kana karya kenan.
Wallahi in gaya ma. Ya lafiya lau.
Ya gida.
Ya kuke? Ai gwanda da ka zo ma dama ina son kira ka kan maganar business ɗin nan ba.
Na'am.
Hawa? Hawa? Dala wannan checkbook ɗin zaki ɗauko min da kuma wannan.
Ya wasanni.
Business ba yake sosai fiye da kake tunani.
An samu kuɗi da yawa kenan.
A kuɗi sun zo shi ne ma da nake so a yamma ka wannan. An samu dai riba. Ka gane ba?
Mm.
Ai abin sai dai hamdala business ɗin.
Gaskiya.
An samu abin da aka samu. Wato miliyan 20 aka samu.
Na'am.
To shine nake tunanin in baka miliyan 3, saboda zan baka miliyan 3 saboda ƙoƙarin da na ga kai a kai.
Miliyan 3 fa na ji kaci.
Eh mana.
Miliyan 3 ai ta mun kaɗan. Ina ma laifin a ce mu raba biyu, wato 50-50 kenan. Haba Awwal.
Ka ce miliyan 10?
Abin da ya kamata ka bani kenan.
Haba. In ɗauki kuɗin nawa in saka? In je in nemo business ɗin in transacting da kaina? Abin da fa kawai kai aike ne in ce maka je ka dawo shi kenan fa abin da kai. Amma kuma hakan na baka miliyan 3 bai ishe ka ba sai mu yi 50-50 da kai? Sai ka ce tare muka haɗa kuɗin muka yi?
To gaskiya ni dai miliyan 3 ba abin da za ta mu.
To yanzu haɗa kuɗin kuma muka yi kenan sai in ɗauri ba gaba ɗayan baka kenan. Haba, ban tunanin zaka faɗa haka ba Anas wallahi. Na ɗauka zaka ce alhamdulillah wannan abin da na baka. Ina zuwa. Hawa, me haka?
Haba dan Allah dan Annabi. Ya zai Anas ya dinga juya ka? Amma ka ɗauki zunzurutun kuɗi har miliyan 3 ka bashi yana ya rena, amma nema yake shi riba yake so ku raba daidai?
Kinga, da Allah ki haƙuri akan wannan maganar.
Ya dai kamata ka kula, don wallahi Anas ba masoyinka ba ne. Na riga na gaya maka wannan kuma ba tun yau ba.
Yawwa. Kin san abin da nake so da ki? Dama yanzu ki zan tafi nema. Kin ga kin daɗe kina aiki a gidan nan. Ba wani abu da kika mora, kuma in kika yi wasa haka za ki ƙarata ki mutu a gidan nan babu wani abu da aka miki. Ni yanzu akwai wani aiki da nake so in baki. In kuma kika yadda za ki min aikin nan, zan ɗau naira na gugan naira 500,000 zan baki.
₦500,000?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin aiki ne wannan, Anas?
Kin ga wannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Kawai ɗan barbaɗa wa Auwalu zaki akan abincinsa.
Na me?
A'a, ke dai ina ruwanki, kawai ki barbaɗa. Ba kina son 500,000 ba ko ba kya so ne?
To ai ka gaya min na wanne ne.
Kin ga zan iya sa wani ya yi aikin nan fa, da ike na fi ƙaunar ki gwamma ke ki yi ki samu 500,000 ɗin. Kin ji?
To dai ni yanzu Anas zan yi shawara. Idan na yi shawara duk yanda ake ciki zan gaya maka.
To bari ki ji, tun da ke riga kin san sirri na. Idan baki yi abin da na ce ki ba, wallahi rayuwarki tana cikin haɗari. Gwamma ki yi abin da na saki.
Yawwa, shawarar da zaki yanke kawai ita ce ta raya miki ki zuba mishi a cikin abinci.
To Anas, zan yi shawara dai.
Mutane ba haka suke. Ni kaina bai ga irin ansar da na bashi ba. Yanzu da ke haƙuri ki ban maganar. Bari in je in sallame shi.
Shikenan.
Anas.
Na'am.
Ina ka shiga ne?
Ah, na ɗan zaga ne wallahi.
Ok, to yanzu abin da za a yi a barin taka mako.
Ok, to bismillah.
Baraka! Baraka! Baraka!
Na'am.
Tashi ki zauna kan kujera. Wani magana kike so ki yi min jiya?
Eh to Hajiya, ina ganin kuna samun matsala da Alhaji. To shine na gani me ya kamata in yi dan baki wani magani ki zuba masa a abinci sai ya ci. To in sha Allahu za ku samu zaman lafiya da shi. Abin da nake gani ke.
Kin tabbata magana nan da ke yi da gaske kike faɗa min ita?
Kwarai kuwa. Haka ne.
Ina maganin yake?
Gashi.
Ya zan yi amfani da shi?
A abinci za ki zuba masa yana ci. In sha Allahu duk wata matsala da za ta tashi ba ku ƙara yi ba da ke da Alhaji. In Allah ya yarda.
Allah ya sa Baraka.
Amin.
Don wannan fitinar ta isa.
To ya za a yi, sai haƙuri Hajiya. Amma in sha Allahu dai wannan maganin kika ba shi abinci, to magana ta riga ta wuce. In sha Allah.
Allah ya sa Baraka. Don wannan abin nashi ya isa.
Ai na ga don kina mugun taimaka min ne Hajiya, shi yasa na ce gwara in baki wannan taimakon.
Na gode sosai Baraka, na ji daɗi. In Allah ya yarda gobe kuma za ki ga tukuici.
To Hajiya, na gode.
Na gode. Ya Awal kenan. Kuma ya zama ready kam. To shi kenan, sai ka dawo. Bari a shirya abincin. Allah kaka lafiya. Baraka! Baraka!
Na'am. Hajiya, gani.
An gama abinci, komai dai ya zama ready ko?
Eh, komai ya zama ready.
To a shirya akan dining. Kayan fa da yawa, bari in kama miki.
Assalamu alaikum. Hai, yawa sanu.
Dama ka dawo a daidai.
Ko?
Abinci ya zama ready. Amma mu je tukun ka watsa ruwa kafin nan ka ci.
To, barin jarraba dai. Amma haki, amma fa kin san wani abu ne? Ni fa na ganin ko? Bari dai in fara cin abinci tukunna saboda layin wanda take damuna ba kaɗan ba ne dan na gaji.
To ka ci abinci don kawan ka sai ka huta.
Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, kai, kai, kai. Yunwa nake ji ga kishirwa.
To bari in sa maka fara sha. Bari in yi sabin naka.
Ai da kin zuba mun sabin nan abincin kawai ina sha wannan ko? Kai, ana zafi a garin nan.
Ɗan kaɗan ba. Duk wannan yunwar da ka ci na san ba da yawa za ka ci ba.
Ba yau zan ci ba da mai. Zan samu French fries ɗin ko? Sai kuma kaɗan ya isa wannan ya isa.
Sorry fa, kana jin yunwa ina ta delay.
Wallahi. Ha. Na ji kamar waya ta tara ƙasa.
Okay.
Eh, ko za ki ɗauko min?
To bari in
Na ji kamar waya ta tara rinye.
Eh.
Ɗauko min. Inna lillahi.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam.
Ya Awal. Ya Awal. Ya Awal.
Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Ya Awal.
Wani halinsa mai kyau, wani mara kyau yake.
Ayuba! Ayuba!
Wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mara kyau take. Saka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa.
Ayuba!
Sai ka yarje mutum zai ɓata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka.
Lafiya?
Rayuwa ta yi muni
Alhaji.
Me ya faru Hajiya?
Alhaji.
Alhaji me ya same shi?
Ya faɗi.
Ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
da muguwar rawa,
Hajiya garin ya? La
da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ka taimaka ma. Kai shi asibiti mana.
Hajiya. Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi hajiya garin ya?
Abinci kawai na bashi.
Abinci. Tabbi. Inna lillahi Alhaji Allah ji kanka. Ai ya riga ya mutu. Ya riga ya mutu kawai an. La ilaha illallah.
Abinci kawai bai ci. Ya faɗi.
Muhammadu Rasulullah. Hajiya akwai matsala. Hajiya akwai haɗari, babu wanda zai yadda gidan nan daga ke sai Alhaji. A ce kin bashi abinci ya mutu hajiya ba wanda zai yadda da ke. Kai jama'a. Inna lillahi wa inna.
La ilaha illallah. Alhaji Allah ya ji kanka. Haja, zan taimaka miki ki fita cikin wannan tsumumuwa da kika shiga, saboda duk duniya babu wanda zai yarda cewa gidan nan daga ke sai Alhaji a yadda yake da arzikin nan, ko kin bashi abinci ya ci ya mutu. Amma ba komai, zan taimaka miki Hajiya. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ina zuwa.
Da muguwar rawa sai kayan je mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wata ran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa.
Wato
Ina alhajin ne?
Eh, a aikin alhajin yasa na kirawo ku.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba, aikinsa za ku yi.
Alhamdulillah.
Yawwa, yawwa.
To wai ba ce aikin Alhaji.
Eh.
Alhaji ai ko ba mana na iya bayarwa aji mana ma.
A'a, ai za a biya ku. Za a biya ku dan biya. Sai dai abin da nake so ku gane, wannan aikin yana da buƙatar sirri. Ƙololuwar sirri shi yake da buƙata a wannan aikin.
To ai mu in dai sirri ne Alhaji, ko a gaban mu ya kashe mutum, bakin mu kanin kafan mu.
Haka yake wannan abin, wannan abin haka yake.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya maka albarka.
Da muguwar rawa,
Hajiya.
Waɗannan su ne waɗanda za su taimaka mana akan wannan lamari. Ko ba haka ba? Wannan mutumin kirki ne, da shi ma muke masalla asuba kullum a masallaci.
Sosai, ai ni asuba ba ta wuce ni.
Ayuba, kai ka ce in jira ka zo.
Na'am.
Ban san me zan ce musu ba.
Eh, kuma gaskiya ne Hajiya.
Malam Ayuba.
Na'am.
Lafiya? In ga Hajiya sai kuka take, ina alhajin?
Wato gaskiyar al'amari, ko ba haka ba, Hajiya dai kun san irin taimakon da take yi a garin nan, ko babu Alhaji ko ya yi tafiya, Hajiya ita ce take riƙe da matan anguwan nan da mafi yawanci daga cikin mazajensu, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To a halin da ake ciki, Alhaji ya dawo gida lami lafiya, ta gama abinci, daga ta ba 'yar aiki ɗauke ki kai wa Alhaji. Me ya faru? Me ya faru? Alhaji da yana cin abinci sai da fara ce ta riƙa fita daga bakinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta nemi 'yar aiki sama da ƙasa ta rasa ta. Ne ta je ta gaya mu. Ta ce to Hajiya, duk duniya ta taru a same ki gida daga ke sai Alhaji, a ce kin gama abinci kin bashi ya ci ya mutu, wallahi ca za a yi kin kashe shi, ko ba haka ba ne? To shine na ce Hajiya, mu ba za mu bari Hajiya ki ta gayyara ba, ko ba haka ba? Hajiya, nawa za ki ba da a kawar da Alhaji? Nawa nawa za ki ba mu?
Da zan ba ku 200,000.
To za a ba mu naira 200,000 har da ni mai ƙoƙari mu kawar da Alhaji bakin mu kana gaban mu, kada wani ya san da wannan zance. Allah ya amfana jaka ɗaiɗai.
Salamu alaikum Ayuba.
Wa alaikum salam.
Mu dai wannan rayuwar ba da mu ba, ban sani ba ko wa'annan.
Ah, no, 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 no.
Ayuba, dan Allah kun ga ku tsaya dan
Ai ba ni ba
To ku dakata, dan Allah dan annabi, kai zo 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 daga nan. Dan Allah dan annabi, wannan magana. Hajiya, ina zuwa, dan Allah Hajiya.
Ku zauna.
Don Allah dan annabi ku taimaki Hajiya. Ku taimaki Hajiya dan Allah.
Taimaka. Ni zan ba ku 500,000 ma kowannen ku.
Eh, 500? 500,000?
Wallahi kuna ji? Mu taimaki Hajiya mu kawar da Alhaji. Ko ba haka ba ne? Kuma mu yi shi ta inda ba za a gane ba Hajiya, idan muka yi haka mun taimaki Hajiya har ga Allah.
To tsaya. Ba dai 500,000 za ta ba mu ba?
500,000 za ta ba mu.
To ai aikin gama ya gama. Za a aikata a wannan marar?
Alhamdulillah.
Kuma wallahi ba ni na kashe shi ba.
Wallahi ba ita bace.
Wallahi.
Hajiya, Hajiya daidai da sauro, Hajiya daidai da maganin nan na kashe sauro. Wallahi yar aiki ce take Hajiya ba za ta iya gani.
Na nemi mai aikin yanzu ko ina.
Ta faru ta kare. Ba dai za ba mu 500,000 ba?
Eh.
Sa ran kwa inuwa.
Na gawa take.
To za a shiga, shiga in fito da ita.
Za mu shiga cikin, ina jin yana cikin ɗakinsa ne.
To amma Ayuba mun fita da ita da rana, ba wani mu bari da daddare a fita da ita ba.
Za shi tun da dai kun yadda yanzu za mu yi dukkan tsakin tsan da ya kamata, amma dan Allah dan annabi mu rufa wa juna asiri.
A ba matsala.
Kar ka rufa wa juna.
500,000 fa aka ce. Ai ko da asuba ne ko da rana ko da daddare za a neme ta. An gama wannan aiki.
Hajiya.
Na gode.
Yawwa, yawwa, ai masu godiya. Hajiya ta ce ta gode.
Ba komai, Mu ne da godiya ai.
Mu ne da godiya. Mu ne da godiya.
Mu ne da godiya.
Allah dan annabi.
Mu ne da godiya.
Bakin ku kan kafa.
Hajiya ba sa faɗa ba. Wannan na san shi ba sosai.
Hajiya, kina ban fa daga nan sai Lagos.
A cikin wannan marar Alhaji.
Wai Mala Ayuba, to batun kuɗin sai
Marar na hajiya.
Za a ba da kuɗi suna nan hajiya, ko yanzu muke so za a ba amma mu karasa aiki mu kawar da abin da ya kamata. Mu kawar tukuna.
Ayuba an gama.
An riga an gama.
Bari in samu likafani.
Shikenan ba matsala.
Bari in samu likafani. Kai ka san ina ake sai da likafani da Allah?
Ai
Can ne wajen Alhaji Ado.
Nan wajen koki.
Sai dai ba wani abin nan. Ka wadan samu abin da za a sai likafani.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam.
Barka da aiki.
Yawwa. Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah, ya gida kuma?
Masha Allah.
Ga dai huluna na ta wanke su.
Ga sunan jirgi a ciki.
Allah sarki. Wallahi dama wani musu muke yi da su Haidar, na ce ya kamata dai in zo in raba musun nan gaba ɗaya.
To.
Ni na ce musu da likafani da rigar kayan makaranta da yara suke zuwa makarantar firamare akwai bambanci, su kuma suka ce duk iri ɗaya, na ce a'a, duk dai farare ne amma kowanne kalarsa daban.
To.
To shi ne suka ce a'a, na ce to gwara in zo tunda akwai likafani na 'yan unguwa da ake basu, in zo ni ma in ma magana ka bani aro in je mu bambance sai in da maka da shi.
Ka je ka gaya musu wancan farin yadi ne dan cana da shi ake uniform. Wannan kuma alawayya ne da shi ne ake yin likafani. Duka dai ana iya yi da su amma dai an fi da wannan ɗin. Saboda haka ba zan ba da ba. To wai lafiya kuwa? Ɗazun nan fa Malam Ayuba ya zo ya ce shi ma yana buƙatar likafani. Na ce wa ya rasu ya ce za a yi wani abu. Kai ma yanzu ka zo ka ce ina likafani.
A'a, ni abin da yasa na zo maka da shi ba dan wannan abin da muka samu matsala ba, ni ban ma san ya zo ya karɓa. Malam Musa, Malam Musa, ka taimaka min dan girman Allah, saboda gasa ce aka saka nake so in ci wannan kuɗin. Dan Allah ka taimaka min Malam Musa. So nake ko 500 ce in bayar in je in nuna musu bambancin kayan makaranta da likafani.
Ba fa zan baka ba, ba zan ba da ba. In za ka tafi ka tafi.
Tashi lafiya.
Kin banza malam mutum kawai ku je kila ma sai da kuke yi. Malam Ayuba ya zo ya ce a bashi likafani, kai ma ka zo ka ce a baka likafani, bibbige wayannan huluna.
Da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa ake gane ɗan adam. Da muguwar rawa za ka gane halin duka ɗan adam. Wani halinsa mai kyau, wani mai kyau yake, wani ɗabi'arsa mai kyau, wani mai kyau take. Suka amince mutum zai ci amanar ka da muguwar rawa. Sai ka yarje mutum zai bata maka. Ka guji wanda ka kyautatawa, wataran zai saba maka. Rayuwa ta yi muni da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa, da muguwar rawa. Ita dai duniya sai ka zauna ka riƙe gaskiya. Babu cin amana ko ina ka je ka nuna gaskiya. Kar ka yi ƙarya ko ka zamto mai yaudari ɗaya. Da muguwar rawa, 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 da muguwar rawa.
Ya isa, shiru shiru, zauna zauna ki gaya min. Shiru shiru, zauna. Gaya min, menene yake faruwa?
Amma ba ni na kashe shi ba wallahi.
Ban saba ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba, kuma sai gurshe kyan kuka kike yi. Ki gaya min, ko kina da wacce tafi ni ne?
Amma Awwal ya mutu.
Wani awwalin? Wani
Ba ni na kashe shi ba, Umma.
Awwal ya mutu? Ko na cikin ambaci kalma ba ni na kashe shi ba, kashe shi aka ko kuma hatsari yayi?
Baraka ce mata ba shi guba a abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baraka ta zuba wa Awwal abinci, magani a abinci ya ce ya mutu. Mun shiga uku. Yanzu ina Barakar?
Ta gudu.
Ta gudu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta je ba ta jaza miki. Ta gudu. Ikon Allah. Ina gawa Awwalin take? A wani ɗakin yake?
An binne shi ai.
An binne shi. Yanzu muna cikin garin nan ba wani gari ba. Amma a ce mijinki ya mutu har ai jana'iza baki kira mu kin gaya mana ba?
Umma, Ayuba ne ya ce a je a binne shi kan kowa ya sani.
Wani Ayuba?
Mai gadi.
Mai gadi ya ce a je a binne Awwalu? To an gaya gidansu da suka haɗu aka yi mai jana'iza?
Wasu mutane ne. Shi ya zo da su, ni ban san su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan anya ke ce ko kina cikin hankalinki? Mijinki ya mutu? Mai gadi ya baki shawara a binne shi da wasu mutane ba wanda ya sani? Mun shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna shiga uku.
Yanzu idan suka je suka tona asiri suka ce, sai a ce ma ke kika kashe shi, a ce ya mutu an ba shi guba, kin je kin nemo jama'a an binne shi.
Ba za su faɗa ba.
Kin tabbatar ba za su faɗa ba?
Na ba su kuɗi da yawa. Na shiga uku ma.
Dan ƙari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wana ce dan ƙari. Yanzu ina Ayuban yake?
Ni tun da ya zo suka fita da mutane da shi shikenan ban gan shi ba.
To yanzu suwa da suwa suka san wannan abin da yake faruwa?
Ba wanda ya sani daga shi sai mutanen nan.
Shikenan. Daina kuka. Daina kuka, daina kuka, ya isa. Abin da nake so da ke shine yanzu ki ɗauki waya ki kira mahaifiyarsa. Ki gaya mata cewa Auwalu ya dawo daga aiki amma iya zuwa an masa kiran gaggawa. Ya yi tafiya. Bayan wani lokaci da bai wuce awa 1 zuwa da rabi ba aka bugo miki waya aka ce ya yi hatsari. Motarsa ta ƙone ƙurmus, ko gawar ba a samu ba.
Umma, ban gane abin da kuke nufi ba. Ita ta kawo wani zancen daban, ke ma kina faɗan wani zancen daban.
Dalar rufe min baki, shashashar kawai, don saboda ban kore ki ba an faɗa a gaban ki kin ji? Ya kike so ni da ya wuce haka? Ce na ke wannan yar uwarki ce. Duk abin da ya same ta ai kaman ke ya sama ko? Ki yi ƙoƙari ki tona mata asiri. Wasu sun rufa mata, ke yi ƙoƙari ki tona mata asiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Sani da zuwa.
Yawwa Hajiya.
Sani da zuwa.
Yawwa.
Sani a.
Lafiya na tana ta faman kuka haka?
Wato ni ma yanzu ina gida. Hauwa ta kira ni. Ta ce min lalle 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 in zo. Na ce mata menene yake faruwa? Sai ta ce min lalle lalle dai in zo. To haka nan dai a gurguje na shirya muka taho. Ina zuwa kuma sai na same tana ta gurshe kyan kuka. Me ya faru? Shine take gaya min ai Auwalu ne yana dawowa daga aiki sai aka yi masa waya. Ta ji su suna wayan ta tafi ta kawo mai abinci. To sai kawai ta ga ya shirya ya ɗauki wasu takardu dai da abin nan ya ce mata zai yi tafiya. A gurguje a gurguje dai ya ce zai yi tafiya. Amma ba jimawa zai ba. To bayan kaman awa 1 zuwa awa 1 da rabi sai aka mata waya da wata lamba aka ce mata ai ya rasu, sun yi hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun ƙone.
Awwalin?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awwali ɗana?
Sun ƙone ƙurmus ko gawarsu babu. Awwal ya rasu hajiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Ke dai haƙuri, a yi haƙuri. To Awwal ya rasu, ya riga mu gidan gaskiya.
Haba, shi yasa nake ta kiran wayarsa tun safe na ga ta ki shiga. Ashe Awwali ya bar duniya.
Allah ya yi wa Awwalu rasuwa.
La ilaha illallah.
Sun ƙone ƙurmus ko gawarsu ba a samu ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ji kan Awwalu.
O Awwali, ashe ba za mu kuma gana da kai ba.
Allah ya ji kan Awwalu. Allah ya ji kan Awwalu bawan Allah. Hajiya ya haƙuri.
Da shekaran jiya da ya je mun. Awwali, Allah ya fi maka.
Amin, a yi haƙuri hajiya, a yi haƙuri, a yi masa addu'a. Ba kuka za ki ba, ki masa addu'a mana.
Awwali.
Halinsa na gari ya.